Faransa Catherine Colonna ta yi da wata kafar yada labarai ta ƙasa da ƙasa ta sanar da wannan mataki da ƙasar Faransa ta ɗauka na dakatar da aikin horon da sojojinta ke baiwa na Nijar da mata yaƙi da ta'addanci. Wannan kuwa domin a cewar ta yanayin da aka shiga ba zai baiwa sojojin Faransa damar ci gaba da wannan aiki da takwarorin nasu na ƙasar Nijar ba. Tuni kuma ƙungiyoyin da ke adawa da zaman sojojin ƙasar Faransa a Nijar suka soma bayyana matsayinsu akan wannan mataki na ƙasar Faransa. Ga dai ɗaya bayan ɗaya na Maiwa Ibrahim na ƙungiyar MPCR da Sumaila Muhammadu na ƙungiyar Debussy Citoyen.
Mun yi ma Allah godiya lalle da ganin cewa mun fara samun nasara game da wagga kokuwa ta korar sojin Faransa daga jamhuriyar Nijar. Tunda in suka ce sun dakatar da ayyukan da sojojin an ka ce sun zo suke nan ga yi, kenan babu wani abun da ya musu saura nan ga a jamhuriyar Nijar bayan su game kayan su su bar muna ƙasar mu.
Abu ne wanda lalle mun ji daɗin shi saboda sun san da lalle 'yan Nijar sun tashi tsaye, ba su raida kowace irin ƙasa ta zo ta yi mana katsalandan akan harakokinmu na yau da kullum ba.
Wannan mataki na ƙasar Faransa na zuwa ne a daidai lokacin da a share ɗaya hukumomin mulkin sojan ƙasar ta Nijar suka sake buɗe iyakokin sama na ƙasar ga jiragen kasuwanci da na jigilar al'umma waɗanda ke rufe tun a ranar 6 ga watan Agustan da ya gabata. To ko wannan mataki zai shafi jiragen kamfanin Air France ta la'akari da tsamar da ke akwai tsakanin Nijar da ƙasar ta Faransa a wannan lokaci? Malam Mustapha Kadi tsohon ma'aikacin filin jirgin sama ne a ƙasar ta Nijar.
Idan kasuwanci ne, waɗanga kamfanuka ka wasu Air France, ka wasu Ethiopian Airlines, ka wasu Asky, suna da yarjejeniya tsakaninsu da jamhuriyar Nijar. Kenan in an buɗe mu waɗancan, su ma suna da incin su ɗauki fasinja su kai su su mai kadda su.
Su ma dai manyan 'yan kasuwar Nijar masu shigo da kaya da ƙetare sun bayyana gamsuwarsu da matakin buɗe filin jiragen samar ga jigilar jama'a da dukiyoyinsu, wanda suka ce zai taimaka ga shawo kan matsalar yankewar kayan masarufi da ake fuskanta tun bayan juyin mulki. Ɗaya bayan ɗaya ga dai Alhaji Ila Hatimi Mai Aya, shugaban ƙungiyar manyan 'yan kasuwar Nijar, da kuma Malam Abdulaziz, wani ɗan kasuwa mai fitan hajoji daga gidan kwastam a ƙasar ta Nijar, wato transitaire.
Lallai ga zale wannan abu ne wanda yake mai kyau kuma zai kawo mana sauƙi bisa ga tahiya sayo kayayyaki ƙasashen waje. Saboda in ka diba tun lokacin da aka sa wannan takunkumi, 'yan kasuwa sun shiga cikin halin kaka nike yi. Amma muna kira a ga yanda za a yi a buɗe mana hanyoyi na ƙasa da bankuna, don saboda nan na babban magana take.
Lallai mun ji daɗi sosai yadda aka buɗe filayen jiragen sama. Farko da 'yan kasuwa suna son su fita su sai kaya daga ƙasashen waje, ba a samu dama ba, amma yanzu da hanya ta buɗu za a samu sauƙi, kaya za su wadatu a cikin ƙasa.
Sai dai mahukuntan ƙasar ta Nijar sun ce duk da yake matakin buɗe iyakokin saman bai shafi jiragen soja ba, amma kuma sukan iya sauka a ƙasar a bisa izini. Gazali Abdou Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.